Mamata ta rasu ne a sanadiyyar sankaran mama, shine sai ya sa na ce ni ko insha Allah Allah ya bani dama zan zama mai wayar ma mutane kai, musamman mata, akan sankarar mama da kuma ta bakin mahaifa. Sunana Fatima Dikko Radda, mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, wato Malam Dikko Radda. Shugabar ƙungiyar Pledging It Charity Foundation, wato wadda na yi malakani da Park F. To gaskiya al'amura da yawa sun canja, saboda da privacy inda kake da shi zaka fita freely, ka je inda kake so, ka je kasuwa, ka je asibiti, ka je ina ne, babu wanda ya damu da kai. Amma yanzu in ma ya kama zaka je kai kaɗai, sai ka yi 'yan dubaru, ka sa face mask, ka dai shiga burtu wanda ba wanda zai gane ka ba. In kuma zaka je a matsayinka na matar gwamna, sai 'yan sanda sun bi ka, sai masu gadin ka sun bi ka. Kuma sometimes irin kana son privacy, it's very difficult. Amma alhamdulillahi wannan ni'ima ce. Aikin da nake yi shine dai yanzu wanda nake fafutukar yaƙi da sankaran mama da kuma ta bakin mahaifa. Kuma dalilin da yasa nake yin shi shine mamata ta rasu ne a sanadiyyar sankaran mama, kuma abin ya faru ne saboda ba mu gane shi da wuri ba. Shine sai ya sa na ce ni ko insha Allah Allah ya bani dama zan zama mai wayar ma mutane kai, musamman mata, akan sankarar mama da kuma ta bakin mahaifa, saboda gane ta da wuri shine yake sa kuma a warke. Gaskiya ni siyasar da na yi ta support ce, bani da wani burin fitowa takara. Na yi supporting mijina ne, kuma ina ga kaman haƙƙi ne a kaina in yi hakan, ba wai dan ina da wani burin fitowa siyasa ba. To ina son nan gaba ko bayan wa'adin mulkin mai gidana in ci gaba da ayyukan da nake yi a ƙungiyata ta Pledging It Charity Foundation, wadda mun fi ƙarfi a yaƙi da kuma ciwon sankaran mama da ta bakin mahaifa da kuma ilimin 'ya'ya mata. Kamar yadda na ce, STEM ɗin nan da muke son ƙudurinmu mu fara grooming ɗinsa a kan shi, muna son mu ci gaba. To tallace-tallacen yara mata dai abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Dalili da hakan ne a yanzu maganar da muke yi, kwamishiniyar mata ta jihar Katsina, Hajiya Zainab Musawa, tana nan tana shiri akan yadda za a gani an daƙile wannan annoba da take damun mu a jihar Katsina. To saƙon da nake da shi a wurin al'ummar jihar Katsina shine mu zauna mu yi haƙuri. Ƙudurin da mai gidana ya yi da kuma alƙawarin da ya yi, insha Allahu yana nan kan bakan shi yana cikawa, kuma already sun fara ganin haka. Kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya.